Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Gwamnatin mulkin sojan Nijar za ta tsara yadda za a koma mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun sanar da gudanar da babban taro kan shirin dawo da mulkin demokuraɗiyya kusan shekaru 2 bayan hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum. Taron muhawarar na kwanaki 4 shine irinsa na farko da sojojin suka kira don ƙoƙarin ganin an koma mulkin demokuraɗiyya tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Nijar wato AFP ya rawaito cewa gwamnatin mulkin sojan ta kafa kwamitin da zai gudanar da babban taro domin tsara dokoki kan tafiyar da ƙasa a lokacin mulkin na riƙon ƙwarya da kuma yadda za a dawo da mulkin farar hula. Shugaban ƙungiyar farar hula Abdu Ɗan Naito ya ce abin da 'yan ƙasar ke son gani daga wajen mambobin kwamitin shine a tattauna kan matsalolin da ƙasar ke ciki da kuma magance su ta yadda kowanne ɗan ƙasa zai ci moriyar abin da mulkin sojan yake yi. Idan ba ku manta ba, wannan ce ta jawo ake sha rigima tsakaninsu da ƙungiyar nan ta ƙasashen Afirka wato ECOWAS, wanda suka ce sai an fito an bayyana lokacin da za a maida mulki farar hula ko kuma a ɗauko shugaba Muhammadu Bazoum kacokan a maida shi. A nan ne sojojin suka ce a'a, ba za su yi ba, lamarin da ya kai ga kafa takunkumi ga ƙasar Nijar ɗin, wanda daga ƙarshe har ta kai ma ga baki ɗaya sun fice daga ƙungiyar ECOWAS sun kafa ƙungiyar AES, ƙasashen da suka haɗa da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Wannan ce mutane suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu ganin yadda tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin a ɗan ƙanƙanin lokaci ya tashi, wanda mutane suke masu ƙin mulkin demokuraɗiyya suke ganin cewa bai kamata ma a ce an koma wani mulkin demokuraɗiyya ba. Domin shi mulkin demokuraɗiyya a yadda suka bayyana cewa zai bayar ƙofofi 'yan ƙasashen waje irin ƙasashen Faransa su dawo ƙasar su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Inda wasu kuma suke ganin cewa wannan shine mulkin da za a ba 'yan ƙasa dama kowa ya shaƙata ya wataya a yadda yake buƙata. Wannan shine kaɗan daga cikin labaran da muka kawo muku daga wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku share ɗin bidiyon mu, za ku iya samun mu a koda yaushe idan kun mana subscribe. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun.